Akwai wanda ya taɓa zuwa ya same mu a ofishin Hisba, ya ce mana matansa sun ce ba za su zauna da babansa ba. Sun ce su ko ya ɗauke wannan tsohon ko su fita, shi ko baya son su fita, shi ne ya zo neman shawara. Kamar na gaura masa mari, kamar na gaura masa mari. Ta amma tun da shawara yake nema, sai na ce abin da za ka yi, matan kowace ta koma gidan ubanta, sai babanka ya zauna a gidansu. Ranar da ka samu iko sai su dawo ka gina musu nasu. Na ce ai babanka di ya fi su, tunda ba su iya zama da babanka ba, kuma dama ka gaya musu kana da uba kafin ka aure su, kuma za su zauna da uban. Ya ce eh, sun sani, amma da uban yana wani guri daban, sai ga yana tozarta shi. Shi kuma uban irin namu ne, irin na da, in ya ga ba a daidai sai ya gyara, irin zubar da abinci, kashe fitila, wurgar da faranti. Ka san mutanen ba sa son almubazzaranci. To wannan dan faɗan da yake musu, a gyara kaza, ka ai kaza, sai suka tsani uban. Shine suke so ya kori uban. Su kore su, dan sai da uban ya haife ka kai arziki suka ganka suka aura. Sun ubansu ne ya zo gidan za a kore shi? Hai sa wani, shi ya sa wani sai ce wa matarsa, mu je kanti mu yo siyayya. Da suka tafi siyayya, sai da suka gama nasu siyayyar, sai ya ce masa, yanzu za mu wa baba siyayya, je kiki yi wa baba siyayya. Ta ɗauka babarsa, sai ta je ta siyo ɗan kaɗan, ta siyo ɗan kaɗan. Ya ce iya siyayya da aka yi wa baba kenan? Ta ce eh. Sai da suka zo gida sai ce to kai wa babaki. Sadaka yanzu akwai ma matan da in suka ji kana da uwa ba sa aurenka, sai a ce kana da virus ko kana da COVID-19. Wai uwa ce COVID-19. To kaka kuskura matarka ko yan su tare na ma baba. Duk wanda zai so ka ya so ka tare da babarka komai musifarta. Duk wanda zai so ka ya so ka tare da iyayenka komai ƙauyancinsu. Kaka kuskura ka rena iyayenka saboda Allah ya maka arziki na ilimi ko arziki na kuɗi ko arziki na mulki. Wallahi in Allah ya juyo kanka akan alhakin iyaye ba za ka kai labari ba. Kun dai ga Juraiju. Juraiju fa malami ne mai ibada, amma yana sallan nafila, babarsa ta kira shi ya ƙi ya amsa, har sau ɗaya, har sau biyu, har sau uku, ta yi fushi, ta yi masa mummuna addu'a. Wallahi sai da ya shiga bala'i. Malami ne na Allah, amma da babarsa ta yi masa mummuna addu'a sai da ya shiga bala'i. Kun ga mutanen nan guda uku da suka shiga kogo? Na farko ya ce abin da nake so in tawassali da shi Allah gare ka, ni ina da uwa da uba, kuma komai na siyo sai na fara kaiwa iyayena kafin da kaiwa matana da ‘ya'yana. Ba na fara kula da kowa sai na kula da iyayena. Wata ran na tafi neman itace, na makara ban dawo da wuri ba, har iyayena suka yi bacci. Na zo na tatso musu madara da na saba basu, na tara sun yi bacci, kuma ba na so in tashe su. Sai na riƙe ƙwaryan madaran, ina jiran su tashi, ina jiran su tashi, ba su tashi ba sai da asuba ta yi. Ina tsaye a kansu, su kuma suna bacci. Sai da suka karɓa suka sha suka ƙoshi, sannan na ba ‘ya'yana, na ba matana. Allah, idan na yi wannan abin dan kai, ka fitar da mu daga bala'in nan. Sai dutsen ya fashe. Ƙarfin biyayya ga iyaye tana fasa dutse. Ƙarfin biyayya ga iyaye tana fasa dutse. Kada ka kuskura wani zamananci ko wani arziki ko wani iyayi ko wani fasikanci ko wasu fina-finai da kake gani ana tozarta iyaye a ciki, ka je ka ɗauko wannan aƙida ko ka ɗauko wannan tsarin, ko abin da kake gani a Turai, mutum ya ɗauki ubansa da ya haife shi ya kai shi gidan gajiyayyu, ya ɗauki uwarsa da ta haife shi ya kai ta gidan gajiyayyu, shi kuma ya ɗauko ‘yar wani da wani ya haifa ya kawo ta cikin arziki ya saka, shi ya ɗauki uwarsa ya kai ta gidan gajiyayyu. In ka kuskura kawa iyayenka haka, ka ganga. So da haka iyaye